Ana jinki sosai ne a shi yasa kika ga na kira ki.
An daɗe da gaya min cewa baka so na tsakani da Allah, ni ce kawai ban yadda ba.
Ni da gaskiya nake, auren ki zan.
Wace sana'a ce kake yi?
Ina siyan kaya in kai Dubai.
Ce babban dila ne.
Kin samu mijin aure kuma mai nagarta.
Gida biyu a hannunka, duka kuɗin hayar ya kusa ƙarewa.
Gaskiya na gama ta aure.
Ina sai da dambu a titi ka ce wai za ka aure ni.
Ai sai abin da ya tura buzu na.
Allah isa da gaske kake.
Ke da ba kalar rana ba.
Yar talaka.
Kuɗi na wayo.
Wa kika sanar kafin ki fara sai da abinci a layin?
Yar talaka.
Yan mata, lafiya kike kyakkyawa haka? Ki bi kwalta kina tafiya kina ihu kina kuka.
Wallahi wani ne ya ci dambu kuma ya ce in bashi canji, na bashi ya haɗa dai ya tafi.
Ana karɓar duka a garin nan. Kuma yanzu gashi Allah ya miki diri yadda kika san gwaf, kuma yake bi kwalta kina kuka. Da Allah dawo nan. Yanzu mu je can gidana, ba kowa a ciki, ɗora mana abinci mu ci mu koshi, sai in sallame ki in baki ko 5,000 ne.
Ba zan je.
Mu je ko ofis dina ne, sai in baki ko 3,000 ne.
Zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Haka zalika masu iya magana na cewa babu maraya sai rago. Haka zalika hawaye baya zuba a idanuwa sai da dalili. A wani lokacin lissafi irin na ƙwaƙwalwa ko na zuciya shi kaɗai yake ambalar da amai, kuma ka amayar da shi a lokacin da baka yi tunani ba.
Me yake faruwa?
Da baka san ci ba, baka san sha ba, komai ni nake zuwa sai na siyar da kaya. Kayan da tun daɗi ne siya mata za ka zo ka siyar. Ka kiyaye haɗuwan mu da kai ta.
Dokto ya ce ruwa za a ƙara mata.
Ba magana asibiti ba. Asibitin nan mun an gano fa wayo suke yi ko su ta karɓa kuɗin mutane. A samu ganyen redore sai a dafa a sirace, ki mata wanka ki bata ta sha. Garau za ta yi. Ni a gaban kakata dame take mu.
Ta mutu kuma. In ba mijin yayan nan dawo ido na idansa, in ba yana hallaka shi ba Allah ya tsira.
Kai muka ce ka bamu kwangila abun mu gama da shi, kuma ka ki ka tsaya kana.
Ba wani kure-mure.
Sun kai gwaro sun kai mari domin ganin cewar sun biya bukatarsu a kanta, sai dai a kash a inda ta yi tunanin cewar wannan ba ita ce hanya mafita ba. Yar talaka.
Waye wannan?
Wannan shine mijin da zan aura.
Shi wannan kike bi?
Haka na kanshi nake so. I love you.
Na daɗe ina so in faɗa miki cewa ina son ki.
Lissafin nasu bai kai ga lissafi ba, domin tunanin cewar talaucin da ya musu da baibai ko ya musu ɗaurin goro, a tunaninsu lissafin ya kai ta ba da kanta, sai dai wani lissafi da ta buga na musamman gidan caca.
150,000 ke ma mai iya ba wani ne, ni ma ina da tawa buƙatar.
Kuma tawa ko kusa kina ji? Tsama, tsama ne, tsama ne.
Gaskiya wannan bai dace ba, ban taɓa yi ba kuma ba zan. In ba ka taimaka mana don Allah ba, kawai ka bar shi.
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duk mutane ba.
Wannan tsinanne yarinyar da ta zo neman taimako ita ta yi mun.
Yanzu ina idan take?
Wallahi ofisa, ita nake zargi.
Yar talaka.
Wanda kalle-kallen 'yan mata.
Idan ina tafiya a hanya wannan mata suna tafiya ganin su nake kamar duk maza ne.
Mashirin wannan shirin 25 Hausa TV.
A yanzu ko mai gidan ya fita ba ku haɗu da shi ba?
A ba mu haɗu ba wallahi.
Labari da kuma tsarawa da bada umarni Hafizu Official, darakta mai lokaci. Yar talaka.
Ya kuma ka dawo?
Ina tafiya ne kawai muna abin nan sai na shafa na ji ban ji wayata ba.
Ko ina aminiya ta ɗin nan da nake ta gaya maka? Yau ita ta zo gidan nan da kanta.
Sai muna da babbar Ya kamata.
Bari in kira ta ku gaisa.
Sai ku subscribe ku danna kararrawa a tashar mai suna 25 Hausa TV. Wannan shiri zai fara zo muku ne duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare.
Malabu, ban kuɗi na. Kai! Ka fita wurin! Ka fita wurin!
Yar talaka.